Sunayen Allah guda 11 da yadda ake tasarrufi da su wajen samun kuɗi. Ƴan uwana sun sani wannan sunaye idan na faɗe su guda 11, sun san suna ɗaya daga cikin ayyuka da ake yin tasarrufi da su a yanzu wajen biyan buƙatu da samun dukiya. Za a ce ba shakka wannan sunayen kam suna cikin wanda muke adanawa. To, sunayen Allah ne guda 11 wanda dukkaninsu zaka samu farkon su ya fara da alhurufun nuraniya. Hurufun nuraniya wasu harafai ne wanda Alhafiz Ibn Kathir cikin tafsiri yayi maganan su, kuma su bayin Allah wanda suke da ilimin harafai sun san irin abubuwa da ake yi da su na ban ta'ajibi, na ban mamaki. To kuma su wannan guda 11 daga cikin alhurufun nuraniya ɗin aka cire su, kuma kowane sunan Allah ya fara da wannan alhurufun nuraniya ɗin. Saboda haka ake tasarrufi da waɗannan sunaye daban-daban. To wannan za mu faɗi wani aikin su. Da farko za mu faɗi sunayen, sannan kuma za mu faɗi yadda ake yin amfani da su. Amma ni dai na sani waɗannan sunaye suna da tasarrufi yafi kala 1000, wallahi al'azim. Kuma alhamdulillah na yi abubuwa da su iri daban-daban kuma ana kan yi. Saboda haka wannan za mu ba da siga ƙwaya ɗaya daga ciki. Allah ya datar da mu. Ijaba ake nema. Ita ijaba ba a guna take ba, ba a gunka take ba, ba a gun wani take ba, a gun Allah take. Saboda haka kuma in kai Allah yana iya amsa addu'ar kowa da kowa. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirye-shiryenmu na fa'idodin Annadul Hamid. A yau ga mu ɗauke da wasu sunaye wanda la'alla dai sai a ji kaman ba a iya kawo waɗannan sunayen a yi zancen su a social media ba. To amma kuma Allah ya riga ya yi za a yi ɗin, to ba makawa sai an yi. Amma dai ina ba da shawara cewan duk wanda ya wuce ta kan bidiyon nan, wallahi tallahi kar yayi wasa da wannan sunayen. Wallahi a wannan zamanin dai ana tasarrufi da su ƙwarai da gaske. A suna na farko ismul jalala Allahu. Ku fara rubutawa. Suna na farko Allahu. Suna na biyu Hadi. Suna na uku Maliku. Suna na huɗu Salamu. Suna na uku Ƙaharu. Suna na sai na shida kenan Kafi. Suna na shida shine Kafi. Sai suna na bakwai Halimu, ba Alimu ba, akwai Alimu to ba shi ba, Halimu. Yawwa, Halimu. Suna na takwas Laɗifu. Suna na tara Alimu. Na ɗazu Halimu, na yanzu kuma Alimu da ainun, na ɗazu kuma da ha'un, Alimu. Sai suna na 10 Yaƙinu. Yaƙinu. Sai suna na 11 Samadu. Waɗannan sunaye guda 11, Allahu, Hadi, Maliku, Salamu, Ƙaharu, Kafi, Halimu, Laɗifu, Alimu, Yaƙinu, Samadu. To waɗannan sunaye guda 11, yadda ake tasarrufin su, wata buƙata ce da kai, ana karanta su 111 ɗai tsawon kwana 11. Ma'ana ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 111, ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi 111, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku 111, ya Salamu, ya Salamu 111. Kowanne ka karanta shi 111, Kai kwana 11 kana yi akan buƙatar ka, sai kai sadaka. Idan ba buƙata ba, jalabi ne kawai kake so, harkoki ne kake so su buɗe maka, sai kai hakan shima 111 tsawon kwana 11. Idan buƙata ta girmama, kowanne ka ja shi 1111 a zama ɗaya. Ko da ba kwana 11n ba, rana ɗaya kowanne ka ja shi 1111 akan buƙata, ka ga yadda zaka girgiza al'amari. Ka manta da mu cikin addu'a. Allah ya datar da mu.